Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Abun da duka ya shagali hankalin mutanenmu da na Nijar kuma da ma yankinmu na Sahel, fitan Baba Tchiani zuwa yankin Tilaberi. Abu wanda an shekara 2 ana cewa wuri ne wai wanda baya shigowa. Baba Tchiani kwana 2 ya yi ziyara a wannan wurin. A abun da ya yi mahimmanci, Baba Tchiani ya ziyarci wurin Zone de Défense Numéro 1, sojawa kenan masu gadin ƙasa. Ya yi musu dogon bayani mai matuƙar muhimmanci. Za mu yi muku yanzu tarjaman wannan bayanin tun da matuƙan abu ne wanda dukkan ɗan ƙasa ya kamata mu saurara mu gane. Kamar da yadda muka sani, kwana 2 Janar Tchiani a yankin Tilaberi, ba zuwa ya ba, jiya kawai ya dawo. Jiya yana Tilaberi gari, yau kuma ya ƙara da Tera da sauran wasu ƙauyuka ya bi a hanya. A cikin wannan ziyarar nashi ya ziyarci Zone de Défense Numéro 1 na Tilaberi, inda ya haɗu kuma da duka manyan sojawa. Har a ziyarar nan akwai ministan tsaron ƙasa General Modi da manya-manyan sojawanmu na CNSP, da kuma shi kan shi jagoran Zone de Défense Numéro 1 yana nan, da ma gwamnan jihar Tilaberi, duka dai mutane a gaban su. General Tchiani ya yi bayani na tarihi kuma bayani na wayar da kai ga sojawa, wanda kuma gare mu mu duka 'yan ƙasa. Ya fara maganar shi da farko da jinjina da gode ma sojawa na ƙoƙarin da suke, ba sojawan wajejen Tilaberi ba kaɗai, sojawa duka na Nijar. Kuma ya yi ta'aziyya ga duka wanda suka rasa rayukansu, ko kuma na sojawa ko kuma na farar hula, cikin wannan yaƙi da ake kawo mana. Baba Tchiani ya ce duk da cewa an samu cikin wani matsatsi na a kawo mana yaƙi, na a takura mana na hanyar economy, na a takura mana na hanyar siyasa, amma duka wani abin bai hana sojawanmu ba su tashi dare da rana suna kare ƙasa don su tabbatar da cewa tsaro ya zo a cikin ƙasar mu Nijar, ba su barci. Ya ƙara jinjina masu sojawa, musamman ma ya ce su ne wani bin ina cewa katangar farko na tsaron ƙasa. Baba Tchiani ya ce sojawanmu su ne rumfa ko kuma su ne parapluie wanda take kare duka 'yan ƙasarmu na Nijar kuma da ma duka ƙasashen AES na ta'addanci da ake kawo mana. A cikin wurin nan sai ya kula da ya tuna ma sojawanmu na cewa yaƙin da suke ba yaƙi ba ne na banza, yana da kyau, musamman masu da ke su ne rumfa ko kuma su ne katangar farko mai kare ƙasa, su wayar da wasu gane da abubuwa da yawa na tafiya nan da ake. Da farko na cewa maƙiyanmu za su yi aiki da kowane fanni don su tabbatar da cewa sun sa wata tarzoma, sun kawo wani rashin jituwa tsakanin sojawa, tsakanin su su musamman wanda suke cikin daji suna yaƙi da manyan sojawan. A riƙa hiddo wasu maganganu. Baba Tchiani da na ya tabbatar musu ya cewa babu wani matsaloli da suke faruwa, kuma su suna tare kuma suna bibiyan duka abin da yake faruwa. A nan ya ce ma sojawa su kula da cewa maƙiya suna aiki da rarraba kawunan mutane, suna aiki da media, suna aiki da 'yan cikin wasu ƙasa ma don su riƙa ba su bindigogi da makamai don su je su riƙa tada tarzoma a cikin ƙasa. Ya ce abu ne wanda sojawan ne ya kamata su kula don kar su faɗa cikin ramin yaudara da ake kawo mana. Har yayi maganan zancen wai demokarasiya, ana zancen demokarasi ta dawo, ya ce wata demokarasiya ce ake? Demokarasi tamu yanzu da muke tafiya a ƙasa ita ce demokarasi ta samun incin kai, ita ce demokarasi ta yaƙi don mu zamanto ƙasarmu muke komi da komunmu ta kanmu, mu muke ɗaukan decision kin kanmu. A wurin nan ya ƙara tunatar ma da su wa'innan sojawan na cewa mutane suka zamna a cikin ƙasarmu, sojawan ƙasashen waje nan yake nufi, da sunan wai za su taya mu yaƙi da ta'addanci, da sunan cewa wai za su kare mana demokarasi. Da wannan yaudaran sai suka sa yawancin shugabanninmu cikin barci, ya zamanto shugabanninmu ba su wannan tunanin. Ya ce wa'annan sojawan da suka zo mana dubunnai suka zamna a cikin ƙasarmu fiye da shekara 10 ba su kawo mana tsaro ba. Ya ba da misalin, ya ce fiye da soji 100 kenan, yana magana hari da aka kai a Inates, fiye da soji 170 aka kashe mana. Ya ce a aéroport kaɗai na Saint na Niamey, inda matattarar sojawan Amurka da wasu ma na Faransa, a nan ya ce akwai drone da jirgin yaƙi fiye da 100, amma da aka yi wannan harin aka kashe mana sojawa, babu jirgin da ya tashi. Janar Tchiani ya ce ba ma wai su tashi su mai da hari ba, a'a, amma ta da drone ya je ya diba ya gani ina ne 'yan ta'addan suke don sojawan mu su bi su a ƙasa, wannan abun ba a yi shi ba.
Tiani ya ce zan mu yaudari kanmu mu yarda da cewa sojawan Turawa da suke cikin ƙasarmu suna kare mu lokacin da muke buƙatan su kuma ba su motsawa, duk da cewa suna da duka kayan aiki da za su iya kama mana. Ya ce tsaron ƙasarmu ta Nijar yanzu responsibility ne a hannun sojin Nijar ne, babu wani wanda zan mu jira ya kare mu. Har ya haɗa da magana IS na cewa sojawan mu na IS su ne za su kare yankinmu, ba wasu sojawan wata ƙasa daban ba. Ya ba su darasin tarihi na duka kashe-kashen da 'yan mulkin mallaka suka yi a cikin Nijar. Ya ce daga kofan bakin Tilaberin nan shekara 130 da ta wuce haka 'yan mulkin mallaka suka shigo ƙasarmu Nijar suka nema su ɓata mana ƙasa kuma, amma ya ce kakanninmu suka zubda jininsu don su kare. Ya kawo misali da yawa na sarakai da jagorori wanda suka ba da rayuwansu, har ma ya ƙara tunan musu da wannan mission da ake kiranta Volet Chanoine, wanda a cikin duka yankin Afirka tamu ta yamma cikin Nijar ne Faransa ta yi kashin gilla, inda ta tashi da ƙauyuka da mutane da mata da yara duka aka ƙoƙƙona su, wasu aka yanka su, wasu aka tafasa su ma a cikin ruwan zafi, yara ƙanana. Ya tunatar ma da sojawanmu na cewa dole mu tuna da tarihinmu na da don mu san mu kare abin da muke. A nan magana ce mai mahimmanci ya yi ma sojawa, tunda duk mutumin da bai san tarihin shi ba, in ji General Tchiani, kenan bai ma san yaƙin me yake, bai ma san faɗan me yake ba. To ya ce yana da kyau sojawan mu mu duka mu tuna da tarihin da ya wuce fiye da shekara 130 don mu gane da cewa wannan maƙiyin da kakanninmu suka yaƙe su shekara 130 su ne maƙiyanmu a yau, kuma kisan gillan da suka yi ma kakanninmu a wannan lokacin suna so su yi shi. Ya tuna musu da amma nasara da Nijar kinmu suka yi a wajejen ɗan kori. Ya tuna da abubuwa na cewa kakanninmu jagorori ne, kenan kan mu bari wai a zo kamar a riƙa nuna mana da cewa mu ne aka zo aka yi ma mulkin mallaka, ko kuma cewa 'yan mulkin mallaka sun zo ne su gyara mana ƙasa. Ya ce duka ƙoƙarin da su wa'annan maƙiyanmu ko kuma masu kawo mana tarzoma suke yi, musamman ma yanzu da ke sun fara aiki da kartushin su na ƙarshe shine kartushin media. A media kuma suna aiki ne ta hanyar rahotannin ƙarya don a yaudari kawunan mutane. Ya ce to ita ma wannan kamar yadda sojawanmu suka tashi dare da rana, duk da cewa ba a bar mu da kayan yaƙi ba, amma dare da rana sojawa sun yi bakin ƙoƙarinsu da su tabbatar da zaman lafiya. Har ma cikin misali da ya kawo na cewa musamman ma a wajejen Tilaberin wanda maƙiyi ya so ya hana mutanen gari yin noma da kiwo, amma ya ce su sojawan sun san da cewa shekara 2 yanzu da ta huce an hidda sojawa musamman wanda suke raka manoma su je su yi nomansu da safe su dawo kuma gidajensu, su ma makiyaya haka. Ya ce ba zai yi wani dogon bayani ba tun da su sojawan nan da suke gaban shi su ne suke wannan aiki. A haka kenan shine ya ce kasu bari kenan wannan yaudaran ta shige su da za a aiki da media a riƙa nuna musu wasu labarai. Ya yi maganan cewa ba a ganin Nijar tana yawan nuna me ta saya na kayan yaƙi. Ya ƙara dawowa, idan kuna tuna cikin wani jawabin shi da ya yi fiye da shekara guda da ta wuce, na cewa in Nijar sun sayi kaya sun hito suna nunawa, akwai ƙasashe manya masu bibiya ta baya su riƙa neman a hana kayan nan su iso mana Nijar, tunda ta hanyoyi ne ake bi, ana suna iya bi ta wata ƙasa sai a hana su su huce, ko kuma a yi kwana ma a nemi wancan ƙasan a sa mata pression don kasu sai dama Nijar. Ya ce suna ƙoƙari duka abun da za su iya don su siyo masu sojawan mu kayan yaƙi na zamani, kayan yaƙi isassu don su kare ƙasa. Amma abun nan Janar Tchiani ce za su riƙa shi kullum cikin sirri ba tare da sun hito sun faɗi ma duniya gaba ɗaya ba. Wani ya ce tsakaninsu ne da sojawa, alƙawali ne sun ɗoka za su kawo musu duk abin da suke buƙata don gyaran ƙasa. A ƙarshe ya ƙara jinjina ma su wa'innan sojawa na gaban shi a zone numero na Tilaberi, kuma da dukkan sojawanmu da suke aiki a cikin Nijar, na yayi musu godiya da sunan shi kuma da sunan hukuma da sunan 'yan ƙasa. Ya ƙara maimaita musu ta'aziyya kuma ya ƙara jinjina musu na cewa su an rumfan farko wanda take kare ƙasa. Bayani ne idan muka diba shi abu ne mai matuƙar muhimmanci ga duk wanda suka iya Faransai. Yana da kyau su je su saurari wannan bayanin. Kar ku ga tsawon shi na minti 28 ko 29, ku saurara don mu gane mahimmancin tafiyarmu da take tafiya yanzu. Waƙa kullum a baki mai ita tafi daɗi. General Tchiani bayani yayi na tarihi mai mahimmanci wanda yana da kyau mu duka mu gane. Wannan shine bakin ƙoƙarin da na yi na tattaro duka abubuwan da na gane Bayani na shi Baba Tchiani da ya yi shi a Tillaberi a gaban sojawa. Allah ya ƙara kare ƙasarmu Nijar. Allah ya kawo mana zaman lafiya da ci gaba da adalci. Allah ya kama mana. Allah ya samu dace.